Biyo bayan kwashe shekaru 2 cif da kafuwar kafar sadarwa ta Kemashi Voice a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 25 na watan 1 shekara ta 2026, wannan jajirtaccen kafa ta Kemashi Voice sun gudanar da gagarumin taro ne na yaye ɗalibai da dama waɗanda ta koyar da su fasahar zamani na AI da kuma hanyoyin da za ka yi amfani da wayar hannunka ka samu kuɗi kana zaune. An gudanar da wannan taro a ɗaya daga cikin ɗakunan taro na unguwar Kurmin Mashi cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar al'umma da dama tun daga kan sarakuna na wannan unguwar da kuma wasu daga cikin malamai da ɓangaren shugabannin al'umma. To mun halarci wurin. Bayan wasu daga cikin waɗannan ɗalibai da kuma ɓangaren shugabanni na wannan kafa na Kemashi Voice da kuma shugabannin al'umma sun tashi sun gudanar da jawabai daban-daban.
Yayana ne ya fara ganin wannan abu Kemashi Voice ya sake. Sai yake kira nake nuna min ina da sani akan akwai abun da za a yi na AI training da ke ya san dama ina da interest akan irin wannan abubuwan. Ina so, sai yake gaya min. Sai ya ce min amma kwana 3 ne. Na ce kai, kwana 3 kuma inda abubuwa suka min wannan akwai abun da zan fahimta. Sai ya ce ni in gwada. To gaskiya daga ranar da na fara zuwa class na farko sai na ɗauka ashe ma yanda na ɗauka AI gabaki ɗaya ba haka take ba. Gabaki ɗaya na gane ma AI ma abun da ake nufi da AI ni yanda na ɗauka daban ne kawai. Ni na ɗauka AI da wani application ne guda ɗaya haka kamar yadda ka san irin su Google su ne shi kaɗai kawai. Sai na ɗauka ashe AI technology ne ta kasu kashi kashi, akwai nan nan. Daga dai ranar gaskiya na samu abubuwa da yawa na ƙaru game da AI. Don yanzu haka duk wanda maybe muke WhatsApp da shi ma akwai wanda sun kira ni irin daga ƙauyuka suna, "A'a Yusuf, ka je Umara ne?" Ya. A Facebook na akwai don min na ɗan sa hotona da ihrami da komai na ɗan sa. Kuma akwai wata yarinya na haka ita ma na ɗan mana hoto na engagement haka na kai engagement ne. Ana ne har ɗan samu a mota haka irin jiya na posta ma na ce muna tafiya Abuja. "Ah Yusuf, za a je Abuja da mu?" Na ce da mu ɗan je. To alhamdulillah gaskiya.
Ni ban samu zuwa rana na farko ba, amma a jiya da na fara zuwa a kamfani na, kamfanin kaji, a jiya aka koya mun yadda zan haɗa ya fitar mun da logo na kamfani. A jiya na fitar da shi, na sa da namban wayana da address da komai. Jiya ya bani da email ɗina, jiya ka bani. So gaskiya abin na ji shi kawai kama a mafarki ne, saboda abin ya ban mamaki. So gaskiya abin ya bani mamaki yadda za a ce za ka shiga AI, za ka sa, za ka ɗauko image ka sa ka yi bayani, zai haɗa maka bidiyo ya yi magana. Kai, gaskiya wannan abu mun shiga wata duniya yanzu, bai kamata a ce an bar mu a baya ba.
Daga bisani aka ba waɗannan ɗalibai waɗanda suka kammala koyon karatu na kwana 3 a ƙarƙashin wannan kafa na Kemashi Voice, aka ba su shahadarsu a gaban al'umma. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin ɗalibai waɗanda suka kwashe wannan kwanaki 3 suna koyon karatu tare da kammalawa a ranar Lahadin nan da ta gabata, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan karatu da suka yi da kuma amfana da suka yi da wannan karatu na kwana 3.
Sunana Basira Zakariya. Alhamdulillah ala kulli hali ala kulli shay'in. Na ji daɗi sosai. Na ji wani alfahari da ban taɓa ji ba. Sosai na ƙaru matuƙa. Sosai da sosai. Da kana zaune baka san menene wannan abu, ana ta faɗan shi, ana ta faɗan shi. Yanda ka ɗauke shi daban, sai gashi dalilin ka zo ka karanta. Kuma a kwana 3 ka fahimci abin da kai kanka baka yi tunani ba. Gaskiya ina jin daɗi sosai kuma na yi alfahari haka.
Sunana Fatima Babaji Abubakar. Gaskiya Kemashi Voice sun yi namijin ƙoƙari, sun yi ƙoƙari sosai. Na koyi abubuwa da dama. Da ina amfani da ChatGPT, amma sai dai maybe in zan yi assignments ko wani abu shi nake amfani da shi. But da na zo wannan training ɗin nan, na yi finding out cewa za a iya amfani da shi a yi logos, a yi abubuwa da yawa. Kuma mun zo mun san wa'insu tools haka na AI kamar su Gemini, yadda za ka yi creating hotuna da abubuwa da video editing tools da yawa. Gaskiya mun amfana sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Ummul Khair Abdullahi. Gaskiya abubuwan da na ƙaru da shi a cikin wannan karatu da muka yi abu ne da ba zan iya bayyana shi ba, saboda ya saka ni na sami ilimin da gaskiya ko da a ce makarantar bangon duniya ka je ba za ka iya samu ba. Akwai abubuwa da dama a cikin kwana 3 nan ni kaina na yi abubuwa da dama da na bunƙasa kasuwanci na da shi kanshi ma karatu na, wanda a yanzu ɗin ma ina ƙara bincike ne da koyon da san in san wannan ilimi da na Samu a nan na kwana 3 na AI.
To daga bisani mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taron. A nasu ɓangaren sun nuna farin ciki ne musamman game da wannan jajirtaccen kafa na Kemashi Voice, inda suka dage suka koyar da waɗannan ɗalibai karatu na kwana 3.
Sunana Saidu Muhammad, mazaunin Sabon Layi, Kurmin Mashi. Rayuwa irin ta al'ummar Kurmin Mashi tana da bambanci da sauran rayuwa ta sauran wasu unguwanni da dama, kuma mukan ce ya kamata a rinka koyi da irin abin da muke. Duk lokacin da aka ce wani abu ya fito na zamani ko wani abu da ake hangen shi daga nesa, to mu da ya gangaro ya gabato, akwai wasu zakakurai daga cikinmu zai zamanto cewa suna da ilimin abin, za su tashi su ilmantar da mutane dangane da abin. A lokacin da abin zai zo, sai ya zamanto cewa dama can masana akan wannan fanni sun sanar da mu, illa iyaka ƙarashe ne za a zo mu ƙara fahimta yadda lamarin yake. A wannan taro da aka yi dangane da fasahar ta ƙirƙirar fasaha da ake kiranta AI, hakikanin gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce Kemashi Voice Allah ya saka masa alkhairi, domin wani ilimi ne wanda za ka ke ganin shi cewa a nesa za ka daɗe baka sani ba, amma sai zamanto Kemashi Voice sun ba da dama, sun ba da lokacinsu, sun ware wasu ɗalibai al'umma Kurmin Mashi da wanda ma suke cikin wasu unguwanni makauta, za su karanta da su yadda wannan AI yake, menene AI, ya ake amfani da shi a amfana, ya ake tattara bayanai, har zuwa na kwana 3. Kuma wannan training an yi shi alhamdulillah a cikin nasara, an gama cikin nasara. Illa iyaka muna fata waɗannan ɗalibai Allah ya sa wannan ilimi da suka yi ya amfane su, ya amfani al'umma duka baki ɗaya.
Sunana Nuhu Haruna Idris Kulu, ni ne CEO na Kulu Cyber Guard Technologies Hub Limited. Sannan kuma ina representing ɗin ƙungiyarmu, NGO ɗinmu mai suna Credible Hope for Youth and Charity Foundation. Ya kamata a ce mu farka daga mafarki ko baccin da muke yi, saboda duniya yanzu ta canja, ba kamar yadda take da ba. Yanzu da dama ƙasashen waje ko applications da ake yi da sababbin ilimomi da ake fitowa da shi na technology, suna kawo shi ne domin taimako, domin su haɓaka ƙasashensu, ba wai su dinga yin amfani da shi wajen labari ko kuma su dinga amfani da shi wajen wasanni ba, suna zolayan 'yan uwansu, suna abubuwan da bai kamata ba. A'a, suna amfani da shi ne, suna kawo shi ne domin su sauƙaƙa rayuwansu wajen al'amuran rayuwansu ta kowane fanni. Misali, fannin kiwon lafiya, fannin agriculture, fannin engineering, da fannin kimiyya da fasaha, duka wa'innan suna kawo wa'innan technologies ne domin su dinga haɓaka wa'innan fannonin, ba kamar mu da idan ya zo gare mu sai dai mu dinga amfani da shi wajen yin abubuwan da ba su kamata ba ko kuma a mai da shi wasa.
Sunana Alhaji Nura Haruna, garkuwar matasan gundumar Tudun Wada. Irin wannan hoɓɓasa da muke yi na taimakon matasa, duk wani abu da muka ga sun tashi domin su amfanar da kansu, su amfanar da ƙasa baki ɗaya, to ba ma yin ƙasa a gwiwa. Muna ƙoƙari mu yi iya abin da muke da shi na hanyar kuɗi ne ko dai lokacinmu ko tunaninmu, duk abin da Allah ya ba mu dama muna yi. Kuma ina gaya ma gaskiya, wannan al'amari da na zo na ziyarta na gani, wasu abubuwa ne da muke gani a wasu ƙasashe wanda ya daɗe, mu yanzu ne muke gani. Yanzu duk wanda ka ce mai harka ta AI ko ta harkar sada zumunta da sauransu, wasu ba su da sana'a ma da ta wuce wannan. Shi yasa muka ce to ya kamata, saboda yawan mutane gwamnati ba za ta iya ba da aiki ba, in mun ga irin wannan abun mu ma mu je mu ba da namu gudunmawan domin a gudu tare a tsira tare.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin sarakunan wannan unguwa na Kurmin Mashi.
Sunana Alhaji Ahmad Muhammad Aliyu, sarkin Kurmin Mashi. Gaskiya alhamdulillah muna cikin farin ciki. Wannan abu ya faru ne saboda bikin cika shekara 2 da suka yi da kafuwa. Shine suka shirya wannan shiri na koyar da wata fasaha ta zamani wanda ake kira da Turanci artificial intelligence. To a gaskiya wannan kirkira ne na irin abubuwa na ci gaba. Kuma ga shi yau ɗalibai sun zo an koyar da su har kwana 3 yadda ake gudanar da irin wannan fasaha a zamanance da kuma yadda za su yi amfani da shi wajen koyon abubuwa na fasaha. To gaskiya gaskiya abun ya ƙayatar ƙwarai da gaske, domin su daga cikinsu wanda suka koyan sun zo gabanmu suke faɗa, suka ce ga irin abin da suka koya Ga kuma irin yadda da suna tsoron abun ko kuma suna ganin ba zai yiwu ba, gashi sun zo sun amfana da shi ƙwarai da gaske. Wannan abin ya yi kyau ƙwarai.
Sunana Rabu Abdullahi, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi. To gaskiya su wannan kafa ta sadarwa da ke wannan yanki namu, sai dai mu ƙare musu fatan alkhairi, Allah ya sa su fi haka. Sannan a takaicen watan mahimmancin abin da suka yi, wannan mahimmancin wannan koyarwa da suka yi ba wai abu ba ne da ya takaita kawai ko a ce kalmar AI da ake magana. Ya shafi gaba ɗaya al'amari da ya shafi sadarwa. Domin koyar da irin wannan abin da suka koyar zai wayar da kan al'umma duk inda suke su sani cewa watan ana iya amfani da kafar sadarwa a ƙirƙiri wani abu da ba haka yake ba. Wannan abun da zai iya haifar da wasu matsaloli a cikin al'umma. Sannan an ƙara wayar da kan matasa a daidai wannan lokacin. Amfani da wannan da za mu yi amfani da wannan dama mu nuna mutane cewa wannan kafa ta koyar da matasa wayewar da za su samu wajen amfani da kafafen sadarwa ba wai don zagin ko cin mutuncin wani ba. Za ka iya amfani da kafar sadarwa ka samu kuɗi, ka samu sana'a kenan. Sannan za ka iya amfani da kafar sadarwa ka yaɗa al'amuran da ya shafi addini na gaskiya da gaskiya kenan. Za ka iya amfani da kafar sadarwa ka wayar ma da mutane kai a ɓangaren siyasa don ganin cewa sun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
To ya ka kalli ɓangaren waɗanda ke amfani da waɗannan kafafe na sada zumunta, musamman ɓangaren yaɗa labarun ƙanzon kurege ko kuma shiga wanda bai kamata ba ko zage-zage, da duk masu bibiyan waɗannan shafuka za ka ga akwai waɗanda sun fi mayar da hankali ne a wannan ɓangaren, musamman ma al'ummar arewacin Najeriya? Me za ka faɗa?
Wannan shine babban matsalar mu. To amma da samun irin wannan za a samu sauƙi. To abin da zan ƙara maimaita akan wannan, faɗa akan wannan shine, kafar sadarwa ba an yi ta ba ne domin baɗala. Domin duk abin da ka yi, ka sa shi ne akan ƙwaƙwalwar duniya. Yana nan a ajiye, duk sanda kuma duniya ta juyo za fa ta gan shi. Sannan mutum ya sani yana haddasa, masu amfani da kafar sadarwa su haddasa fitina. To duniyan nan fa tana kallon su domin a ƙwaƙwalwar duniya yake. Akwai lokacin da asiri zai tonu kuma za su fuskanci hukunci wanda abin ba zai musu daɗi ba.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin shugabanni na wannan kafa na Kemashi Voice, waɗanda suka nuna farin ciki game da wannan rana da suka yaye waɗannan ɗalibai da dama waɗanda suka kwashe kwanaki 3 suna koyon karatu da kuma yanda za su yi amfani da wayoyin hannunsu don su dogara da kansu.
Shi wannan abu gaskiya ci gaba ne sosai ga wannan yanki, ba iya wannan unguwan ba. Kuma abin da ya burge ni da mata da yawa suka tashi suka je za su koya. Saboda abin burgewa game da abin da ya shafi ƙirƙirarriyar fasaha ta AI shine ba a buƙatar sai kin dinga fita waje ko wani abu. Kina iya zama, abin da matsalar da muke samu a wannan yankin namu, mata da yawa ba sa embracing abubuwan da suka shafi ICT. Kuma ya fi dacewa da su musamman irin wannan lokaci. Kina gida kina programming, kina graphic designs, kina abubuwan da suka shafi wani ɓangare na AI. Gaskiya abun yana da burgewa. So da na ga mata da yawa suka yi participating a wannan program ɗin, abun ya matuƙar burge ni sosai. Dan su mata su ne ƙashin bayan al'umma, kuma with irin abubuwan da ake samu na ci gaba na AI nan, ba buƙatar ma su dinga fita waje suna nema kamar yadda maza ke nema. A gida kawai za ki dinga samun kuɗaɗen ki ba tare da kin fita ba.
Sunana Comrade Aminu Abubakar Yahuza, shugaban kafar yaɗa labarai ta Kemashi Voice, wato muryar al'umman Kurmin Mashi. Wannan mun shirya wata horaswa ce a game da ƙirƙirarriyar fasaha wacce a turanci ake kiranta da Artificial Intelligence, AI, a bisa murnan cikar mu shekaru 2 da kafuwa da fara ayyuka a wannan kafa ta yaɗa labarai ta Kemashi Voice. Kuma wannan training ɗin mun fara shi ne ranar Juma'a, wato 23 ga watan ɗaya na shekarar 2026. Alhamdulillah, kuma a yau muka kawo ƙarshen wannan horaswa da muka yi, kuma yau muka ba da certificate na halartar wannan horaswa.
Me ya ja hankalin ku a matsayin ka ma na shugaban wannan kafa na Kemashi Voice na ganin kun ƙirƙiri wannan horaswa?
Na farko, idan ka duba wannan zamanin, wannan ƙirƙirarriyar fasahan tana taka rawar gani wajen samarwa da matasa hanyar samun kuɗi da kuma fahimtar ma abubuwa da dama abin da suka shafi al'amuran yau da kullum. So ganin yanda yawanci matasanmu har yanzu ba ma su fahimci menene AI ɗin nan ba, wasu kan ɗauke shi kamar wani application ne ko kuma wani abu ne dai na daban.
A shi yasa muka shirya wannan program ɗin domin mu wayar musu da kai kuma mu karantar da su ma yanda ma ake amfani da shi, kuma yanda za ka yi amfani da shi wajen ya zama maka hanyar samun kuɗi. To shi yasa dai muka shirya wannan taro, kuma alhamdulillah, kamar yau kai ka gani yanda su kansu wanda suka halarci wannan horaswa ta kwanaki 3 suke wasu abubuwa da kansu, suna jin daɗi, kuma mu kanmu mun ji daɗi saboda dama makasudin da ya sa muka shirya taron kenan.
Kuma kana ganin kwalliya ta biya kuɗin
A gaskiya zan iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda a yanzu daga cikinsu wata take cewa daga jiya har ta fara samun kuɗi da wannan ilimi da ta samu. Kaga wasu da dama, wani ya ce hai ya yi abubuwa da dama, wani likita ne ma daga cikinsu ya ce ya yi abubuwa da dama ta ɓangaren aikin shi.
Wannan babban ƙalubale ne, fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen kafa na Kemashi Voice. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.